Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Jidda. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Jidda ya ƙunsa. Jidda babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙauyen Lafani wani ƙauye ne a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Illela Local Government. Yamma da ƙauyen Ciwake. Sannan mutanen garin noma, mazan garin kusan mafi akasarinsu suna fita Hausa. Lagos Ibadan shi ake nufi da Hausa. Wannan kenan. Jidda, Jidda, wai Jidda don uwarki baki ji ina kiranki ba ne ba ko so kike muryata ta dishe? Shegiya dangin mayu masu ƙashin tsiya. Yanda uban naki yake kwance ba cas sai an juyar an tayar. In baki fita kin yo talla ba zan ciyar da ke ne da shi? Su Atika dai da Sa'ina waɗanda suka kawo dukiyar aurensu, su sun hana su talla. Ke ko ba su hana su ba ma ba za su yi ba, tun da ga ki ƙatuwar banza. Duk kin tsofe musu, shekara 14 ba mashinshini. Duk ƙauyen nan babu sa'arki, ni wallahi da babban budurwa gwamma ƙaramar bazawara. Wata 'yar matashiyar dattijuwa ba za ma a kira ta dattijuwa ba. Kasancewar 'ya'yan ƙauye ana musu auren wuri, ga wahala da rashin gyara ke sa su tsofe. Fara ce gajera mai faɗeɗen baki da gajeren hanci. Gaje-gaje take da ƙazanta. Daga wani ɗan ɗaki Jidda share hawayen da ya zubo mata ta yi, ta gyara mayafinta. Kwanciya ta yi bayan ta goge ma mahaifinta jiki ta cire masa kayan da ya yi fitsari ta ajiye a gefe. Gwaggo ina zuwa, na gyara wa Abba jiki ne bari in ɗauko hijabi. Fyace majina ta yi da saleɓen zaninta daga bisani ta ce, don uwarki ma kar ki fito, in rana ta yi kya san yacce za ki yi da kayan nan. Ni dai kuɗi nake buƙata. Fitowa ta yi ta sanya hijabi ɗinta duƙun-duƙun ta cukwikwiye shi don matuƙar kunya take ji yadda take fita. Yau insha Allahu sai ta je ƙauyen Ɗanboka wajen yayar mahaifiyarta. Ta samo ɗan sabulu na wanka da na wanki. Ta zo har kayan kashi da fitsarin Abbanta ta wanke, don duk tallar nan da take ma Gwaggo iyakarta ta ba ta abinci ba suturan balle ta ba ta abin wanka da na wanki. Ɗaukar bokitin wainar ta yi ta ɗaura a kai ta fita. Bayan Gwaggo ta gaya mata na nawa ta yi. Zahra kenan, ba ta aje komai ba face gulma. Ba ruwanta da sallah, tun ƙarfe 3 na dare take tashi ta haɗa wuta ta ɗaura masa. Ba ruwanta da sallah ko wanke ido. Neman kuɗi ne kawai a gabanta. Zahra ki wanke min kayana, gaskiya duk sun yi dauɗa. Faɗin wata 'yar yarinya wacce take kama da Zahra. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da 'yarta ce. Yarinyar ba za ta gaza shekara 11 ba. Ɗaure take da ɗaurin ƙirji, kan nan daga-daga ba kitso. Hamma take tana miƙa. Ka ji min 'yar kaza-kazan uwa, in an kai ki gidan Hallirun haka nan ubanki zai rinƙa zuwa miki aiki? Wallahi Zahra kwasowa zan yi in rinƙa kawo miki. Ai ba ki koya min ba. Gafaran ku dai, me kuke tattaunawa ne hayaniya har ƙila tun da safen nan? Wata yarinya 'yar kimanin shekara 13. Tana sanye da riga da zani ta ɗauke da baƙar leda. Ke kuma daga gidan uban wa kika kwana? Yatsuna fuska ta yi ta ce, ke Zahra, an san wannan Alhajin Sa'idu ne ya ce in kawo miki kaji ne ki goge wuya. Lokaci ɗaya Zahra ta washe hannu ta amshi ledar tana dubawa. Alhaji Sa'idu ɗan albarka, kin san dai gidan sarkin aska sun kawo kayan aurenki ko? To ki iya takunki a hankali, kar ki bari ki kawo min ciki gida. Kin ga Zahra, in na yi cikin ma uban shi ya fi kowa kuɗi a wannan ƙauyen namu. Ko zubarwa ba zan yi ba don in ci gado. Jidda ko tana fita ta yi sa'ar sai da masarta. Daga nan ta wuce ɗan boka inda 'yar mahaifiyarta ta amso sabulu da omo. A gaggauce ba ta zauna ba ta juyo, don tana tsoro kar Gwaggo ta casa ta. Don yau tana da cin kasuwar gaɗa kuma tana so ta tsantsama kayansu. Assalamu alaikum Gwaggo, na dawo. Tana aje bokitin, to ina ruwana da dawowarki, ba ni kuɗina. In biyar ta ɓace wallahi sai na naɗa miki na jaki. Cike da masifa take maganar. Miƙa mata ta daidai lokacin ledar sabulun ya faɗo.
Da kallo Zara ta bi leda kafin ta ɗago ta ce, kuɗina kika yi ɓoyewa ki kashe shegiya ɓarauniya. Girgiza kai ta yi jikinta na rawa ta ce, wallahi ba kuɗinki ba ne Gwaggo. A hasale ta ce, in ba ki taɓa min kuɗi ba kantin Sani kika je kika yi sata ko ko yawon tazubar ɗin da kike zuwa a nan kika samo? Dole ma yau in duba ki, don kar ki kwaso min abin kunya. Duniya ta zage ni, baccin ina iyakar ƙoƙarina a kanki. Gwaggo wallahi Inna Mairamu ta bani. Na je ɗan boka ne kayana duk sun yi dauɗa. Cikin muryar kuka take maganar, yayin da hawaye ya sauko kan farar fatar fuskarta da ta koɗe da datti. Gwafar uban can, har can kika je don ki ja min zagi? In ban da kin raina ni, in ɗaura miki talla ki wuce ɗan boka wajen munafukar innarki? To uban me kika je mata? Wani sharri kika laƙaba min? Ko kin je ta baki sabon maitar ne? Cike da masifa take magana, ta ƙarashe maganar da sigar tambaya. Girgiza kai take yayin da hawaye ke ci gaba da wanke mata fuska. Sa hannu Zara ta yi ta wafce ledar sabulun. Ba za ki yi wanki da wankan ba, sai dai ki mutu cikin dauɗa. Har ni za ki gaya wa kayanki sun yi dauɗa? Tana magana tana dukan ƙirjinta. Gwaggo, zan ci uwarki kika ƙara kiran sunana, kurwata kurli ilafi ƙafa dubu. In wani siddabarin maitar aka baki to nama na ɗaci gare shi. Zara wai me yasa baki karkashe 'yar iska da mari ba? Bata san bambancin ɗiyar bora da ɗiyar mowa ba? Da kin bari ta fara wanka da wanki, wannan mai ƙwaƙwalwar idanuwan sai ta ce ta fi ƙarfin miki talla. Faɗar Atika da ke zaune kan gadon kara ƙarƙashin bishiyar dalbejiya. Tana kallo a wayarta, sha kiɗanka baƙauye. Ke Atika ina zan yi sake, ai wallahi a ƙauyen nan na Lafani, Jidda sai ta zama abin kwatance. Ba boka ba malam, amma sai ta zama mafi ƙatuwar budurwar da ta tsufa ba aure. In ko kin ga ta fara tsafta ta samu wanda zai aure ta sai bayan raina. Sumsum Jidda ta wuce tana sharar ƙwalla. Ta nufi ɗakin da mahaifinta yake kwance. Da sallama ta shiga ɗakin duk da ta san ba zai iya amsawa ba. Ƙarasawa ta yi kan gadon karan da ko tabarma babu a kai da yake kwance. Hawaye ta gani na bin fuskar shi, jikinta na rawa ta duƙa daidai kan fuskar shi. Duk ta bi ta ruɗe, jikinta har ya fi ɗazun rawa. Don sam ba ta so ta ga mahaifinta cikin damuwa. Da da dama da ta ɗauke mai ciwon, da ta cire mai a jikin shi. Ta ce, Subhanallah Abba, hawayen kuma na meye? Don Allah Abba ka daina damuwa. Cuta ai ba mutuwa ba ce, za ka warke insha Allahu ka ji Abba. Cikin muryar lallashi take maganan, tana haɗiye kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mata. Daddy, Daddy, ka tashi ka min wanka na tafi makaranta, Momi ta ce in taso ka. Ai ita ba 'yar aiki ba ce kuma kar in ƙara tashin ta in tana bacci. Faɗin wata 'yar yarinya da bata wuce shekara 5 ba da take tsaye bakin gadon mahaifinta. Tana bubbuga ƙafafuwanta. Girgiza kai yayi, lallai Abida ba ta da ranar shiryuwa. A ce ka haifi 'ya ba za ka iya kulawa da ita ba. Taɓa baki yayi ya miƙe yana kallon agogon da ke manne jikin ginin ɗakin. Lokaci guda ya ce, mu je bedroom ɗinki in yi miki wanka kin ji little. Ko alamar damuwa babu a tattare da shi, don inda sabo ya saba da halin Abida. Kamar ba auren soyayya suka yi ba. Burinta guda ta hau motar ta sa manyan kaya, sam bata damu da gyaran gida ba. Balle kula da 'yar da ta haifa, ga shi mugun halinta bai sa ta zauna da 'yan aiki ba. Dab da za su shiga bedroom ɗinta ta ce, Daddy ka samo min nanny gaskiya. Shafa kanta yayi yana murmushi ya ce, insha Allahu zan samo miki. Zan sa Hajiya Mama ta samo miki new nanny. Tsalle ta cike da murna ta ce, na gode Daddy ina son ka. Tare da manna masa kiss a hannu. Tare suka sake ma juna murmushi. Wanka ya mata ya shirya ta kafin ya je kicin ya dafa musu indomi da ƙwai. A baki ya bata kafin ta je ta ɗauko jakarta ya kira direba ya tafi da ita makaranta. Nufar ɗakin matar shi Abida ya yi tana kwance kan gado ga uban tulin kaya ba ninki. Ran shi ya ji ya yi matuƙar ƙara ɓaci da halin Abida. Kwafa sai lokacin ta san ma an buɗo ƙofa an shigo sam bata sani ba. Ɗan gajeren tsaki ta ja ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da danna wayarta. Alamar chat take. A hasale ya yo kanta, ya sa hannu ya fisge wayar ya buga ta da bango ta fashe ta watse.
Buɗe baki ta yi da hanci ta kalle shi, ta kalli inda wayar ta fashe. A zuciye yake kallon ta, kallon raini da ƙasƙanci, ya kumbura ya yi fam. Wai don Allah Aliyu, wannan wani irin wulaƙanci ne? Har ya kai yau da ka fasa min wayata? Cikin ƙunar rai take magana don chat ɗin da suke da ƙawayenta a wani group ya ɗau daɗi, ga shi ya fasa wayar. Murza 'yan yatsu ya kama yi yana nuna ta da yatsa ya ce, Abida, wallahi tallahi sai na yi mummunar saɓa miki. Ke wace irin sakarya ce ƙazamar gida wacce bata san ciwon kanta ba. Wallahi Abida baki san inda yake miki ciwo ba. Ji ɗakinki inda kike kwana kamar juji. An jima ki fita ko ɗan kamar matar gwamna. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ya ci gaba da faɗin. Ɗakin ki kenan, ina ga falo, toilet, kitchen, tur da auren ƙazama irin ki. Bedroom ɗina da na 'yarki sai in ni na gyara, to wallahi daga yau na zo na ƙara ganin kina chat, ba ki aikin da matan gida, ma'ana matan aure suke yi ba, wallahi sai na mummunan saɓa miki. Ya ƙarashe maganar da jan tsaki. Aliyu, ni ba 'yar aiki ba ce, in ko kana so ka ga waje tas ka nemo 'yar aiki. Kuma wallahi ba abin da zan gyara. Cike da rashin kunya take maganar, kana ta miƙe ta faɗa toilet. Kai ko ɗankwali babu ta bar shi tsaye. Girgiza kai kawai yayi ya fita ran shi na ƙuna. Abba na, insha Allahu za ka ji sauƙi, ka taka kamar yadda kowa ke. Kina fitowa ki ɗau lalaman ga ki ba shi abin da ya rage ki sha ki zo ki ɗebo ruwa. Kafin lokacin gaɗa ya yi koko sai na zo na lallasa miki jiki. Maganar Zara ne ya katse mata maganar da take wa mahaifinta. Miƙewa ta yi jiki a saɓale ta cire hijab ɗinta ta sa a kan ƙofa ta fito. Ta ɗau ƙwaryar da ke buɗe duk ƙuda na bi, kana ta ɗauki ludayin da ke gefe. Kan wani fefe ta sa a lalaman ta nufi ɗaki. Aje ƙwaryar ta yi ta gyara masa kwanciya ta yadda za ta ba shi bai biyo ta hanci ba. Ta ɗebo ta kai mai a baki ta ga ya kau da kai. Murmushi ta yi don ta san mai kau da kan yake nufi. Zama ta yi ta tanƙwashe ƙafarta ta fara sha. Ganin ta fara sha ya fara murmushi, don wani lokaci bai fara shan fura ko lalame sai ya ga ta sha ta ƙoshi kafin yake karɓar wanda ta ba shi. Hakan ko aka yi, sai da ta ɗan sha duk da lalaman bai da wani yawa kafin ta ba shi ya sha. Tana gama ba shi ya goge mai baki, ta gyara mai kwanciya kafin ta kwashe kayan ta fita, ta ɗau bokiti ta fita rijiyar da ke jikin gidansu ta baya ta ɗebo ruwa ta cika ko'ina. Fakan idon Zara ta yi ta kamfata ruwan ta je ta yi wanka duk da babu kayan da za ta sauya. Wannan masu warin datti da dauɗa ta kuma sawa ta fito ta anshi sautin zuwa cin kasuwar gaɗa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.